Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran duniya a taƙaice tare da ni Zainab Salihu Yabagi. Gwamnatin tarayya ta bayyana ranar Alhamis 12 ga watan Yunin shekara ta 2025 a matsayin ranar hutu domin bikin ranar demokradiyya ta bana. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ne ya sanar da hakan, inda ya taya 'yan Najeriya murnar cika shekaru 26 a mulkin farar hula ba tare da katsewa ba. Wannan sanarwar na ƙunshe ne cikin wata takardar da sakatariyar dindindin ta ma'aikatar harkokin cikin gida Magdalene Ajani ta fitar a ranar Lahadi. Tunji Ojo ya ce ranar 12 ga watan Yuni tana a matsayin tarihi na ƙoƙarin gina ƙasa inda gaskiya da adalci ke mulki, zaman lafiya ke ƙara tabbata. Ya ƙara da cewa demokradiyya na buƙatar ci gaba da ƙarfafa gwiwa da sabbin dabaru. Kazalika ya jaddada ƙudurin gwamnatin Sabon Fata Renewed Hope ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wajen kiyaye kimomin demokradiyya da suka ginu kan zaɓin jama'a wajen tsara tsarin siyasa, tattalin arziki, zamantakewa da al'adu na ƙasar nan. Ƙungiyar tuntuɓan juna ta Arewacin Najeriya ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnatinsa da su mai da hankali kan inganta rayuwar 'yan Najeriya maimakon fara yada gangamin sake neman zaɓe a shekara ta 2027. A cikin wata sanarwa da kakakin ƙungiyar na ƙasa Farfesa Tukur Muhammad Baba ya fitar, ƙungiyar ta taya musulmai murnar zagayowar babbar sallah. Sai dai ta bayyana damuwarta game da matsalolin da 'yan Najeriya ke fuskanta, ciki har da taɓarɓarewar tsaro, tsadar rayuwa, rashin wutar lantarki, rashin aikin yi ga matasa, matsaloli a fannin lafiya da ilimi, faɗuwar darajar naira wanda hakan ya haddasa tsadar abinci da sauran kayayyaki. Ƙungiyar ta ce abin takaici ne ganin yadda duk da wannan ƙalubale jam'iyyar APC ta fi mayar da hankali kan shirye-shiryen sake zaɓen Tinubu a shekara ta 2027. A makon da ya gabata ne gwamnonin jam'iyyar APC guda 22 daga sassa daban-daban na ƙasar nan suka bayyana goyon bayan su ga Tinubu don sake tsayawa takarar shugaban ƙasa, wanda hakan ya jawo cece-kuce a tsakanin 'yan Najeriya. Rundunar sojin Isra'ila ta bayyana cewa ta gano da kuma ƙwato gawar babban hafsin Hamas Muhammad Sinwar makonni 3 bayan sanarwar mutuwarsa a wani harin sama. A cewar sanarwar da sojojin suka fitar, an tabbatar da gawan ne bayan gwajin DNA wanda ya nuna cewa shine aka tono daga wani ramin ƙarƙashin ƙasa a garin Khan Yunis. Muhammad Sinwar, wanda shine ƙanin Yahya Sinwar, shugaban Hamas da aka kashe a bara, ana zargin sa da kasancewa cikin manyan shugabannin da suka tsara harin da aka kai a ranar 7 ga watan Oktoba a Isra'ila. Isra'ila na ci gaba da kai har-hare a zirin Gaza tare da farautar shugabannin Hamas da suka shigo da rikici ƙasar ta. Ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Zainab Salihu Yabagi. Kar ku manta za ku iya kallon wannan labaran da ma wasu labaran namu a shafukanmu na sada zumunta a Facebook, Instagram, X, TikTok da kuma shafinmu na YouTube channel akan JKD Media da kuma JKD Media underscore.